بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
بارك الله فيك. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan ba a manta ba, a wannan rana ta Litinin, wanda yau watan Ramadan yana da kwana 15, ya raba kenan. Allah ya ba mu ikon ganin rabuwar rabin. 1445 hijiriya, kuma yau 25 ga watan uku 2024 miladiya. Wannan shine majalisinmu na 14, sati biyu daidai kenan da fara wannan karatu mai albarka, kwana 13 a yini 14. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba, za mu tashi a aya ta 90 a cikin Suratul Isra, a karatun yamma da muke gabatarwa a harabar Savannah Bank a cikin birnin Sokoto, a jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya. To amma muna da ɗan sauran bayani kaɗan a aya ta 89, walaƙad sarrafna lin-nasi fi hadha al-Qur'an.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
To Allah ya ce walaƙad sarrafna lin-nasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal. Haƙiƙa mun yi bayani tare da jujjuya kowane irin nau'i na misali, nau'i na salo na kausasa harshe da salo na lallashi, salo na tsawaitawa da salo na takaitawa, salo na koro hujjoji masu tarin yawa, salo na labari, salo na umarni, salo na hani, salo na hikima da kuma salo na ɗora nauyi da takalifu da bayanin aljanna da wuta da sauransu. Fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani. Fa ba aktharun nasi min kulli masalin, da kowace irin ma'ana da ka sani, amma fa ba aktharun nasi illa kufura. To wannan ayar da Allah ya faɗa a nan, kamar yadda muka faɗa a jiya, Allah ya faɗe ta ya faɗi irin ta a cikin Suratul Kahfi. Allah ya ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nas.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Yawa, sai dai sa'un din tana da tahriki, dan haka dole sai an ce mathal, ba za a ce mathal ba alarama. To me bambanci tsakanin tanan da ta cikin Kahfi? Akwai al'ijazul bayani, wato ƙwarewa ta Alƙur'ani wajen in ya ga dama a waje kaza ya ce kaza, in ya ga dama ya ce kaza. Allah yana da damar da zai faɗi duk abin da ya ga dama, amma duk canjin da ka gani a Ƙur'ani akwai hikima. Kuma ba a nan ba, na gaya muku jiya, na kawo muku misalai kamar can inda Allah subhanahu wataala yake cewa wala tatma'inna qulubukum bihi da wala tatma'inna bihi qulubukum, da fihi mawakhira da mawakhira fihi. Kunu qawamina bil qist shuhada lillah, kunu qawamina lillahi shuhada bil qist. Waja'a rajulun min aqsal madina, waja'a min aqsal Madinati rajul. Anan an kaddamar, a nan an jinkirtar.
A haka sai kaga kamar ɗaya ne. Kamar Muhammad al-Amin, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin ar-rihla ko rihlatul hajji ila baladillahi al-haram yake ba da labarin cewa an ɗauko shi daga Makka za a je da shi Madina. To driver da yake tuƙa shi yana tafiya da shi, sai suka zo bakin wani dutse, sai hango dutsen, sai ya ce masa, "Driver, wannan dutsen ya sunansa?" Saboda farkon zuwansa Hijaz kenan shi Muhammad al-Amin Shankiti, Allah ya ji kansa da rahama, mai Adwa'ul Bayan. Sai ce wannan shi ake kira Jabalu Harsha, Harsha bilha. Sai ce, "Ikon Allah, aiko na san shi a labari." Dama duk inda aka zo in ya ce nan kwa ina ne, sai ce ai nan ne ko in an faɗa mai sunan sai ce to shine mawaƙi kaza ya ce kaza, ko shine ya zo a cikin nassi na shari'a kaza. Shi duk ya san sunayen guraren a ilimi, amma bai taɓa ganin su ba sai a lokacin. To da aka zo Jabalu Harsha, sai ce wannan fa? Sai ce ai wannan sunansa Jabalu Harsha. Sai ce ikon Allah, wannan sai tuna mini da wata kissa ta wani bakauye, wani a Arabi, yana karanta Alkur'ani, sai ke karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan li yuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin. Kaga khairan ne sai fara cewa sharran.
Na'am.
Shi sai fara faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Aka ce kuskure ne wannan, ba haka ba ne. Sai ce to ya abin yake? Sai aka ce aka karanto masa, aka ce khairan yara ne sai sharran yara. Sai ya tsaki, tsuki kuke cewa ko a zuwa ran an bata masa rai. Sai janyo baiti na wani mutum wanda yana neman wa'yansu mata ne. Sai aka ce masa ko ka bi ta nan gaban dutsen ko ka bi ta bayan dutsen, duk inda ka bi ta nan za ka bulle ta inda suke bi. Shine ta khudha batna harsha aw qafaha fa innahu kila janibai harsha lahunna tariq. Ko dai ku bi ta can ko ku bi ta nan, in ka bi ta nan dai nan wajen zaka bulle, in ka bi ta can ma haka. Abin da yake nufi, in ka ce sharran yara khairan yara, ai kamar dai ka ce khairan yara ne sharran yara. Shi kuma bai san cewa ai akwai dalilin da yasa Allah ya fara kaddamar da khairan din a nan ba kafin sharran. Akwai al-ijazul bayani a nan, wanda idan ka samu ƙwararren direba wanda ya iya tuƙa ayoyin Alƙur'ani, to a nitsa a hankali zai fito maka da hikima. Yanzu misali a cikin Suratul Qasasi ana magana akan wato bakin annabi, ana magana akan Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya make wannan bakin ɗan ya mutu. Yana tsaye a wajen gari, sai ga wani mutum ya zo daga can cikin gari, yas'a yana tafiya, sai ce innal mala'a, 'yan majalisa sun taru, ya atamiruna bika, sun yi mitin saboda kai. Mu'tamar shi ne conference kenan, an yi mitin liyaqtuluk, dan aka kashe. A cikin Suratu Yasin kuma shi ma sai ga wani mutum ya zo daga cikin gari yana tafiya, sai ya ce ya ku mutanen wannan karkara, ku bi waɗannan manzannin Annabi Isan da ya aiko. An ce abin ya faru a garin Antakiya ta yankin Biladu Sham. To a ta cikin ƙasarsa sai aka ce waja'a rajulun, waja'a min aqsal madinati rajulun. A sai aka ce waja'a rajulun min aqsal madinati, rajulun min aqsal madinati. Sai aka fara kaddamar da rajulun kafin a ce min aqsal madinati. Ta cikin Yasin kuma sai aka fara kaddamar da aqsal madinati kafin a ce rajulun. To me hikima? Sai malamai suka ce duba za ka yi kaga akan me ake zance. Nan ana magana akan information ne da zai amfane ka. Shi kuma a kawo maka magana da za ta amfane ka, da na birni da na ƙauye duk suna yi. Don haka ba wani abin burgewa ne a ce na ƙauye ne ya fara kawo maka information ba, ba wani abin burgewa ne a ce na can nesa ne ko na kusa ba. So da haka a nan kowanne aka faɗa daidai ne. Shi yasa sai Ubangiji ya ce kawai waja'a rajulun. Almuhim, abin da ya fi mahimmanci, wani mutum ne da ba a san shi ba, shi yasa sai aka kaddamar da shi. To a can kuma Suratu Yasin magana ce ta imani. Sun zo ba a imani da su ba, amma akwai waɗansu tsirari da suka yi imani da su. To yawanci idan aka zo da sabuwar aƙida ko sabon tunani ko addini, farkon wanda suke fara yarda da shi su ne wanda suke can nesa nesa.
To shi sa sai aka fara kaddamar maka da aqsal madinatin dan a nuna maka su ne waɗanda suka fi saurin karɓar saƙo an zo da shi. To da haka ba zai yiwu a wajen min aqsal Madinati rajulun ka ce rajulun min aqsal, in kai haka sai a buga maka danja a musabaka. Idan a tarawihi ne ma ko tahajjudi ko a sallah ratiba, in akwai wani mahaddaci a bayanka, kuma in kana tafi a nutsa a hankali, sai a gyara maka ka dawo ka gyara. Shi alqur'ani fa ko ya saka wawun da fa'un yana fa da manufa. Yanzu a cikin suratul Qasas akwai asbaha guda uku a cikin suratul Qasas. Kawo mun su a ramma.
وأصبح في المدينة.
Ai kwa sai ka kawo su a ba ka ba yau za mu hana ka koma gida.
وأصبح في المدينة خائفا يترقب.
Ka kawo ta biyu, saura ta ɗaya da ta uku. To ta farko dai wa asbaha fu'adu ummi Musa.
Wa asbaha
A to kuma sai da na kawo kayata sai ka ce za ka kawo, a sai ka ban mun kayata kuma. Kaga wa asbaha fu'adu ummi Musa fariha. Sai kuma sai ta biya, wace ce ta biyu? Wace ka kawo yanzu? Wace ka kawo ko ka manta? Fa asbaha, kaga waccan wa asbaha fu'adu ummi Musa ko? Ta biyu kuma fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mudillun mubin.
نعم.
To sai kuma innaka laghawiyyun mubin. To sai kuma ta ƙarshe ita ce wasbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams.
Wata sura kenan.
Eh.
Wata sura kenan.
Eh, ta ƙarshe. To kaga a nan wa asbaha fil Madinati wa asbaha fuadu fa asbaha fil Madinati wa asbaha alladhina tamannaw. Haramun ne ka ɗauko fa ka sa wa ta farko, haramun ne kuma ka ɗauko wawun ka sa wa ta tsakiya, haramun ne ka ɗau fa'un ka sa wa ta ƙarshe. Yadda suka zo wa fawa wa asbaha fa asbaha wa asbaha, dole a haka zaka karanta su. To haka nan ma waja'a abin nan walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an, da kuma walaqad sarrafna fi hadha al-qur'an lin-nas. Qur'anin nan Allah ya kiyaye shi, dole yadda yake haka za ka karanta. To mecece hikimar da za mu iya fitowa da ita a kusa-kusa domin gane dalilin da isa a nan aka ce wato fi hadha alqur'ani, wannan linnasi fi hadha alqur'ani, a can kuma aka ce linnasi fi hadha alqur'ani? To a nan ana magana ne akan ƙalubale na alqur'ani, in kun isa ku zo da irinsa. To ba abin da ya fi muhimmanci a fara suwa ake kalubalanta? Mutane. To su ya fi muhimmanci a ambata. Su da suka kasa ɗin an yi musu bayanai iri daban-daban. Shi sai Allah ya ce wa laqad sarrafna linnasi, su waɗannan mutanen da aka kalubalanta kuma suka kasa zuwa da abin da aka kalubalance su, min kulli mathal. To amma a cikin suratul Kahfi, ita suratul Kahfi tun a farkon surar Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana ne akan abin da ya shafi alqur'ani, ni'imar saukar da alqur'ani da falala alqur'ani. Da haka tun a farko ma alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Shi yasa a cikin can cike yake cewa wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum fad'uuhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa wara'a almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu 'anha masrifa. Allah ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'anin da muke muku magana akan falalarsa linnasi, ya ku mutane. Anan magana qur'ani ita tafi muhimmanci da a gabatar da ita fiye da maganar mutane. A can kuma tunda mutanen aka kalubalanta ba bayanin falalarsa ake ba, to su ya fi dacewa da a fara gabatarwa kafin qur'ani. An gane? Matsala ce guda biyu. A ta Isra'i mutane ya fi dacewa a gabatar saboda su aka kalubalanta, su ne subject matter ɗin. A cikin kuma ta Kahafi ƙur'ani ake magana falalarsa, shine subject matter ɗin. Abin da yake kuma subject matter to shi ya fi cancanta a yi maza a gabatar hasaba ma taqtadihi balaghatul bayan.
Na'am.
An fahimta ko? To amma kuma duk da haka dai wannan minan lata'if ne, yana ɗaya daga cikin abubuwa ne da ake kawo su domin ƙara wa alƙur'anin armashi, wanda idan Allah ya sa ka fahimce su, ko tilawa kake ko ka kwaso ta ƙara, da ka zo wajen sai ka ji kana wani murmushi saboda ka tuna yana ɗaya daga cikin hikimomin da ya sa aka yi kaza.
Fiye da wanda yake summun bukumun kawai zuwa yake yi ya gifta ya karanta. Allah ya samu dace. Na'am, ala umma. Wa qalu lan nu'mina laka.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقي في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأ. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Barakallahu fi. To Allah ya ce wa qalu, sai suka ce, suwaye suka faɗi wannan magana? Su ne kafiran Makka wanda ake magana da su, domin Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ne zuwa gare shi, gare su, kuma ya bashi alqur'ani. Sai Allah bayan Allah ya gama tabbatar da asalin mu'ujizar alqur'ani, kuma sun tabbatar da cewa alqur'anin mu'ujizar ta mu'ujizantu, sai suka ga to ta fuskar dai alqur'ani ba su iya kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bar su bi wata hanya, wataƙila ko za su iya cin galaba. Kamar yadda Ibnu Jarir ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa su manya-manyan Qurayshawan ne suka taru suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, suka yi masa magana akan cewa to yanzu tun da ka matsa akan sai mun bi ka, to ga mu da wayansu abubuwa da muke so kai mana, wanda idan kai mana wannan za mu yadda. Suka ce ya Muhammad, la na'lamu rajulan min al-arabi adkhala ala qaumihi ma adkhalta ala qaumika. Mu ba mu taɓa jin labari a cewa ga wani mutum a cikin Larabawa da ya zo wa da mutanensa abin da ka zo wa mutanenka da shi ba. Laqad shatamta al-aba'a, haƙiƙa ka zagi ka ɓaci kakanninmu, wa ibta dina, sannan addinin ma da ake kai na bautar gumaka ka aibata shi, wa sabbatal ahlama, sannan ka wawantar da tunanin namu, wa farraktal jama'ata, kuma kirkiri ka zo ka ebi wasu ƴaƴanmu da ƴan uwanmu ka shigar da su addininka, kuma ka raba kanmu kenan da su. Fa in kunta inna ma ji'ta bi hadha litatluba malan, in ka san cewa ka zo da wannan addini ne saboda kana neman abinci da neman kuɗi, ja'alna laka min amwalina ma takunu bihi aktharana malan, to za mu tattara maka dukiyarmu gaba ɗaya mu yi karo karo ma haɗa maka kafi kowa kuɗi. Wa in kunta tatlubu sharafa fina, in kuma kana neman sharafi ne da matsayi da muƙami, sawwadnaka alaina, shikenan sai mu cire shugabanmu mu naɗa ka. Wa in kana hadha alladhi yatika ra'iyan, idan kuma wannan wanda yake zuwan makan da wayannan maganganun, suna nufin mala'ika Jibril, idan ya zama ra'iyan, wato aljani ne da ake kiransa a hau in an hau bori, shine ra'iyan. Wa yujma'u ala ar'iya, su ne irin aljanin da ake kira irin su Malam Alhaji da bokaye suke yi, da irin su Inna Uwasu, da irin su 'yan Mairo da sauransu, irin wannan aljanu da ake faɗa, to su ne ar'iya. Da kuma aljanun da ake cewa a tatsuniyar Laraba cewa an kaji mawaƙi ya ƙware a waƙa to shaiɗaninsa ne ya zo masa. Ar'iya su ne aljanun waƙa kenan. Idan ya zama mafi muni to waƙar ta fi kyau. To kuma yawanci shaiɗanin akwai maza akwai mata, to zai ce fulanin shaiɗanuhu unsa, to shine ra'iyan. Idan ya zama wani aljani da yake zuwa, idan wanda yake zuwan maka ɗin nan aljani ne, bazalna amwalana fi talabi tibbi hatta nubri aka minhu, to za mu yi amfani da dukiyanmu mu je a maka tsubbu, mu je a maka tsubbu, a maka girka, a sauke maka wannan aljanin. Su a iya tunanin su kenan. Sai suka ce to wannan, ko kuma awun nu'zaru fika, ko kuma in kai wani abin mun san cewa ba yin kanka ba ne, sai mu maka uzuri. Sai manzo Allah ake cewa ma bi ma taqulun, wallahi duk abin da kuke faɗa babu, ba dukiya nake nema ba, ba mukami nake nema ba, ba kuma aljani ne ya shige ni ba.
Ma jitu atlubu amwalakum wala sharafa fikum amwalakum wala sharafa fikum wala mulka alaikum, walakin Allah ba'athani ilaikum rasula. Idan to Allah ya aiko ni ne a matsayin manzo, fa in taqbalu minni ma ji'tukum, idan har kuka karɓi abin da na zo muku da shi, fa huwa hazzukum fid dunya wal akhirah, to wannan rabo ne kuka samu a duniya da lahira. Wa in tarudduhu, idan kuma tarudduhu alayya, kuka ki karɓa kuka koma min da shi, asbiru li amrillah, zan ci gaba da jurewa al'amarin Ubangiji hatta yahkum Allahu baini wa bainakum, har Allah ya yi hukunci tsakanina da ku, ya tseratar da ni ku kuma ya halakar da ku. Faqalu, sai suka ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kunta ghayra qabilin minna ma aradna, to idan ba za ka karɓa abin da muka bijiro maka da shi ba, faqad alimta annahu laysa ahadun minan nasi adyaqa biladan wala ashadda aishan minna. To kai dai ka san cewa in ka tattara garuruwa, musamman kai la'akari da garin Sham da garin Yaman da sauran garuruwan da muke zuwa ko muke jin labari, duka garuruwan nan mun fi su kuncin gari. Don mu daga Makka ba za ka yi tafiyar kilomita kaza ba sai dai ka tarar da dutse. Don haka ko ina dutse ne, inda sai ka ɗan samu ɗan zaza tsakanin dutse da dutse sai kai gida. To ka san muna da kuncin gari, ƙasar mu ba ƙasa ce mai faɗi ba, kuma ba wanda ya kai mu tsanani da matsatsi na rayuwa, saboda Makka gaba ɗaya ba a yin shuka a cikin garin Makka, kuma ruwan sama baya sauka. To fasal rabbaka, to ka roƙa mana ubangijin naka mana, yuyassiru lana hadhihi aljibala, ko yusayyiru lana hadhihi aljibala. Kawai mu wayi gari Allah ya ɗauke mana duwatsun nan gaba ɗaya, a tafiyar mana da su cikin dare, mu neme su marasa. Wa yujri lana anhara, sannan Ubangiji ya gudanar mana da ƙoramai. Wa yab'athu man madha min aba'ina, sannan kuma ka roƙi Allah ya tayar mana da kakanninmu da suka mutu, hatta nas'alahum, in ya so ma kaga sai mu tambaye su, a haƙƙun ma taqulu, shin abin da Muhammad yake faɗa ɗin nan gaske ne? Wasalhu, kuma muna so ka tambayi ubangijin naka an ya ja'ala laka jinanan wa kunuzan wa qusura, Allah ya sanya maka gonaki a cikin garin Makka nan, ko ba komai dai mutanenmu ne za su yi aiki a gonakin, kuma in an noma kayan dai mu za mu mora, mu siya a siyar mana, mu ma mu siyar mu ci riba, ko mu ci daga cikin gonakin. Wa qusuran min zahabin wa fidda, kuma mu ganka da gidaje manya-manya masu benaye na zinariya da azurfa. Tughnika anna, in yaso kaga ba ruwanka da mu, kana da kuɗinka, kana da komai. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya ce wa qalu, kuma sai suke cewa lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, mu karɓi saƙon da ka zo mana da shi, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, a ruwayar da alarma yake ya kamata ya karanta, har sai ka huda mana idaniyar ruwa min al-ardi, daga wannan ƙasar ta Makka. Tufajjira min fajjara yufajjiru, idan mutum ya barka abu, ya huda abu ko ya fasa abu. Shi yasa yanzu fasa irin kayayyaki masu fashewa ake ce musu almutafajjarat, abubuwan da ake fasa su, explosives kenan. At-tafjir kuma shine irin masu ɗaura bama-bamai a jikinsu su tashe su, ko da ba a jikinsu ba ma dai in suka in mutum ya tashi bam sai a ce masa mufajjir, wanda yake tasar bam. Amma asali fasawa shine tafjir. Ko kuma a ce fajara idan ya tsaga abu, wa minhu alfajar li'annahu kana yashukku. To dan haka Ibn Kathir al-Makki, Bazzi da Qumbul kenan, da Nafi'ul Madani, Warsh da Qalun kenan, da Abu Amr al-Basri, Susi da Hafsu Duri kenan, da Ibn Amir Ash-Shami, Hisham da Ibn Zakwan kenan, suna karantawa da tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Sai ya zama shi kuma Nafi'u a ruwayar Warshu da kuma zaɓi a Kalun min al-ardi yanbu'a. Yambu'an ɗin shine idaniyar ruwa. To muna so ka hudo mana, ka fasa mana ko dai duwatsun ko kuma a ƙasa inda babu duwatsun wurin ya kece ruwa ya fito. Ainan yambu'u min hal ma'u, Duna an yandaba, ta yadda ruwan ba zai tsatsafe ba, ba zai kafe ba. Haka muke so kai mana. Au takuna laka jannatun, ko kuma wannan au din in ma dai ta zama ala asliha bi ma'ana littaghyir, in wancan bai samu ba to ga wani na biyu, ko kuma ta zama sannan kuma kai mana bayan kayi wancan muna jira kuma takuna laka jannatun, muna so a samun maka wata gona ta kasance taka ce, mulkin ka ce. Ita kuma gonan min nakhilin wa inabin, ya zama akwai itatuwa na dabino da kuma inabi. Fatufajjiral anhara khilalaha tafjira, a cikin gonar kuma ba sai an jira ruwan sama ya sauka ba, sai ka samu ka tsaga mana idaniyar ruwa a gefen wa'annan gonakin, ta yadda wannan idaniyar ruwan ita za ta dinga ban ruwa, ba sai an sha wahala an yi ban ruwa ba. Au tusqita samaa kama za'amta alaina, ko kuma ka sakko mana da sama, ka ruguzo mana da sama. Min asqata ash-shay'a idan idza akharrahu ala jawanibi, idan ya kayar da abu sai a ce asqattahu. To au tusqita as-samaa kama za'amta alaina, ko kuma ka rikito mana da sama akan mu kamar yadda kariya cewa za ka yi mana haka, haka muke so. Abu Ja'far al-Madani da kuma Khalaf al-Ashir da kuma Aliyu al-Kisai da Hamza ibn Abi Habib az-Zayyat, su kuma suna yi wa sinin ɗin ɗauri, sai ya zama kisfan a madadin kisafan, sai ya zama shine qit'an, jam'u qit'atan, wazanan wa ma'anan. An fahimta ko? To abinda suke nufi da shine ka rikito mana da sama ta faffashe guntu guntu mu ganta, dama muna marmarin ganinta. Inda kana so mai imani kai mana haka, kama za'amta alaina, kamar yadda kake cewa za ka yi. To anan kun ga akwai wannan i'tiradin na cewa alaina, kamar yadda kake riyawa cewa za ka yi mana, saboda rikitowar sama ai alama ce ta azaba. Idan azaba ta tashi zuwa, to sama za ta rikito. Shi kuma rikitowar sama shine ko dai saukar tsakon kwani daga saman, ko kuma ita kanta gaba ɗaya ta rikito ɗin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul shu'ara'i: fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. Ba nan suka taɓa faɗa ba ma, ka rikito mana da sama maganta guntu guntu inda gaske kake. Aw ta'tiya billahi, ko kuma ka zo mana da Allah ma ka cokan, wal mala'ikati, sannan ka gayyato mana mala'iku su ma, bayan Allah ya zo mala'ikun su ma su zo, ƙabila, mu gansu gaba da gaba, ai muqabalatan wa ayanan, ga mu ga su suna ganin mu, a ce mana ga Jibril, ga Mika'il, ga Israfil, ga malakul maut, Gawa na gawa na gawa ne, ko kuma ya zama ƙabilan mala'ikun su zo mana rukuni-rukuni, a ce mana kamar yadda ake faɗa mana cewa mala'ikun kowa yana da muƙaminsa da matsayinsa, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To kowa izo mana da rukunin su rukuni rukuni, a ce mana to wannan ga muƙamin su kaza, waɗannan su ne masu kaza, to wai sannan sai mu yarda da shi. Aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin, ko kuma ya zama wani gida ya kasance naka min zukhrufin, wannan gidan ya zama an yi shi ne da kayan ado, wanda yawanci kayan adon da Larabawa suka saba da shi ko shine zinariya. Amma asalin Zukhruf shine ma yuttakhadhu lizina, amma galibi zinariya aka faɗa aka yi shiru to ita ce take fara zuwa a zuci. Aw tarqa fis sama'i, sannan kuma ka zo ka hau sama, ko kuma ya zama au din ala asliha ne ta takhyir. In kuma ba za ka yi wannan ba, to yanzu a gabanmu mu ga ka kama tattakawa kawai ka hau can saman sama. To in ka hau saman, walan nu'mina lirqika, ba za mu yarda da cewa ka hau saman ba fa, hatta tunazzila alaina kitaban, to har sai ka sauko mana da wasiƙa, ai maktuban, daga sama, na qara'uhu, da za mu karanta. Allah ya aiko da wasiƙa zuwa ga wani ka musulunta, Allah ya aiko da wasiƙa zuwa ga wani ka musulunta, Allah ya aiko da wasiƙa zuwa ga wani ka musulunta. Ko kuma kitaban, ka saukan mana da wani littafi na musamman, na qara'uhu, da za mu dinga karanta shi. Wannan shine abubuwan da suka roƙa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Abubuwa ne guda shida. Na ɗaya tafjirul anhar, na biyu kuma an takuna lahu janna, na uku kuma an yusqita sama, na huɗu kuma an yi atiya billahi wal mala'ikati qabila, na biyar yakunu lahu baitun min zukhrufin, na shida kuma yarqa fis sama. To sun tara abubuwa da yawa wayan daga baki ɗaya abubuwan nan ko da za a yi musu ma ba za su yi imani ba. To sai Ƙur'ani a nan sai zo da wani salo mai banƙaye, shine idan mukhalif a wajen tattaunawa, abokin tattaunawa ka ya sauka daga kan hanya, musamman da abin da ya wuce tunani da misali da hankali, kakkai zagi, kakkai harbuwa, kakkai hauragiya, kakka ɓace shi, dawo da shi kan asalin abin da ake kai tattaunawa a kai. Kuma idan tunaninsa ya ɓata ko hankalinsa ya ɓata, to sai ka jefa masa magana da za ta nuna masa cewa shine wawa kai amma ba wawa ba ne. Sai Ubangiji subhanahu wataala ce kul, ka gaya musu, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Wanda wannan subhana rabbi kalma ce da ake faɗanta galibi idan an yi mamaki, subhanallah. Kuma sa'annan kalma ce wacce take tsarkake Ubangiji subhanahu wataala daga dukkan abin da bai cancanci Ubangiji ba. Daga ciki shine daka ta sakarkaru irin waɗannan a wannan lokacin da suke tambayar abin da kwata-kwata ba zai je ko ina ba wajen ƙara dasa imani a cikin zukatansu. Kuma sannan sun zo da abin da asali ai ba a san mutum yana yin haka ba, ba ɗabi'a ce ta mutum ba. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ka gaya musu, hal kuntu, ni da can wai kun san ni ne a wata halitta daban, illa basharar rasula, face mutum. Shi ko mutum, kun taɓa ganin yan mutum ya hau sama? Kun taɓa ganin mutum haka kawai ya tsaga ƙasa ta ruwa ya fito? Kun taɓa ganin mutum ya yi wannan? Rasulan, ni manzo ne, duka abin da kuke yin imani da shi Allah ne ya aiko ni in kira ku zuwa gare shi, kuma na yi iyayi na, ya rage naku kuma wanda ya ga zai musulunta ya musulunta, wanda ya ga ba zai miƙa wuya ba to shikenan. Shine tawilin wancan hadisin da manzo Allah ake cewa in kuka bi ni to wannan rabon ku ne a duniya da lahira, idan kuma kuka mayar min da kiran da nake muku to zan ci gaba da haƙuri har sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya rarrabe tsakanina da ku. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratu Yunus, za mu zo ta a yau insha Allah, cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimat, ko je mun yi ta ma je, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'at kullu ayatin La yu'min la walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim.
ولو جاءت ويجعله Na'am.
Duk wata irin mu'jiza da za a saukan musu, ba za su yi imani ba. Kawai abin da suke jira shine azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Wannan abin da za mu ƙara fahimta a cikin wannan ƙalubale da Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ba mu labari a nan shine, a har kullum abin da aka ɗora ka a kai na da'awa, ka fi mai da hankali a kansa. Wani lokacin za a zo a taka maka iftiradat, musamman kana kira zuwa ga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zage ka, a ci mutuncinka, a ci zarafinka, sannan kuma a ɗauko wani abu wanda kwata-kwata ba shi da alaƙa da yanayinka, ba shi da alaƙa da tsarinka, ba shi da alaƙa da asalin aƙidarka, mabadi ɗinka, sai a jefe ka da su. To abin da ya kamata shine kawai ka nutsu, ka sake dawowa da mutane kan asalin abin da aka aiko kan zuwa gare shi. Ana ba mu labari, kuma na ga kissa ta zama mustafida, istafadatul qissa, ban ji ta da kunne na ba, amma na ji mutane suna faɗan wai wata rana Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rama, yana yin tafsiri ko yana gudanar da wa'azi ko kuma karatu na wani littafi, wai shine aka yi da'awar cewa to malam, ai da kai haka ka kafirta. Ban sani ba ko akwai wanda ya taba ji a nan. To ya yawa ya zama mustafid, ya zama mutawatir. Sai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kowa musulunci aka ce to mu ci gaba da karatu.
Allahu akbar.
Shikenan da yanzu tunda magana ce ta musulunci wannan, kuma tunda kai ka ga na kafirta, to amma dai har yanzu ganin da kai ka kuma ga cewa in aka yi kalmar shahada an da musulunci, ko kuma ka yadda musulmi sai ci gaba da abin da yake. Kaga a nan wanda duk ya ce kuma musu yake so, sai kuma a zauna a ci gaba da wasu. Da mu je sai Allah ya ce mai wa ma mana annasa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدي
illa an qalu.
إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Allah ya ce wa ma mana annasa an yu'minu, ba komai ne ya hana mutanen Makka su yi imani ba. Annas a nan almuradu bihi tahdidan shine mutanen Makka. Iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, face abin da suke cewa ab'atha Allahu basharan rasula. Kuma Allah in ya tashi aiko manzo, sai ya tashi ya aiko mana mutum. Ya za a yi ya aiko mana mutum? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratu Yunus, akana lin-nasi ajaban an
أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Allah ya ce yanzu shin mutane sai zama akwai abin mamaki a wajensu, ai ajaban, ai amran mu'jaban minhum, an auhayna ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi zuwa ga mutum, minhum ai min jinsihim, ko kuma ya zanto min qabilatihim, an anzirin nas. Wato shi Balarabe yana da wata nakhwa, wannan nakhwar ta Balarabe nakhwa ce ta asali. Duka Balaraban da kaga ya karya wannan nakhwar, to addini ya sinawa, wa ma aktharuhum walillahi alhamd. Idan ku kula za ku ga hatta Samudu, ai daga cikin kalubalen da suka yi wa annabinsu, ganin ya zai yana mutum kuma a aiko shi. Su suna ga za a aiko to sai a nemi wani mala'ika ko wata halittar daban sai a aiko ta. Wa qalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna
إنا إذا لفي ضلال وسعر.
A ulqiya alayhi
ألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Wai dan Allah jama'a, kuna jin irin ni abin da nake jin kuna karanta Suratul Qamar kuwa? Wato kai daga jin zancen nan ka san ba daga dan adam yake ba. A ulqiya alaihi dhikru min bainina, akwai wata waƙa tun da kake a duniya da ka taba jin ta yi amo da sauti irin wannan? Magana ce da irin magana, amma kuma walaysat kasa'iril kalam.
Na'am.
Bal huwa kazzabun ashir. To sayalamuna gadan manil kazzabul ashir. Allah mai girma. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda, wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Taghabun Yake cewa zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinati faqalu abasharun yahdunana.
يهدون.
Yanzu sai a tashi a aiko mutane su za su zo su dora mu akan tafarkin shari'a. Fa kafaru,
وتولوا.
sai suka kafirce kuma suka juya baya.
واستغنى الله.
Ubangiji subhanahu wataala sai ce to ka gaya musu, qul na'am, qul law kana fil ardi.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا من السماء ملكا رسولا.
Allah ya ce kul ka gaya musu ya Rasulullahi, law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina. Da a ce a duniya akwai mala'iku, akwai wata unguwa mala'ikawa sunanta, ko wani akwai wani gari garin mala'iku ne na musamman, yamshuna kuma suna iya tafiya cikin mutane, mutma'innina a nitse. Wanda mutma'innina din hal ne min alwawil jama'a ta yamshuna. To amma sai dai tawilinsa shine su mala'ikun yamshuna suna tafiya mutma'innina a cikin yanayin da za su bassa nutsuwa ko yaɗa nutsuwa a zukatan waɗanda suke fuskantar su. Ko kuma yamshuna su mala'ikun suna tafiya, wa hadha tawilun ab'ad qalilan min al-awwal, amma kuma shi ma tahtamiluhu al-aya. Wato yamshuna mala'ikun suna tafiya, to an gama magana. Halata kaunin nas alladhina yuqabilunahum mutma'innina, a daidai lokacin da ka ga mala'ika kuma ka ci gaba da tafiya daidai, ka san ba zai yi ba. To sai zanto an tsago hal ɗin ta fi'ilin da aka shafe shi, amma ana iya fahimtar halin da ake ciki a yanayin zancen. Da ba shi hal sifa ce mushtaqqa ta'ti ba'da sudurul fi'il, imma in an yasdura al-fi'il zahiran ko kuma ya zama yuqaddar, tubayyinu hay'ata sahibiha. Dan haka dole hal sai yana da sahibul hal. To sahibinsa ko ya zama yamshuna, wawun din fa'ilin da take cikin yamshuna shine wato ainihin sahibul hal. Su mala'ikun suna tafa a nitse. To ala zalik, shi da mala'ika ai ba a firgice yake ba, ko ba haka ba? Ko akwai mala'ikan da yake a firgice? A'a, suna tafiyar tasu tana yaɗa nutsuwa a cikin zukatan masu kallon su da sauraron su. To Allah subhanahu wataala ya ce da a ce haka tana faruwa, lanazzalna minas sama'i malakan rasula, to da sai mu saukar da mala'ika ya zama shine manzon da ya zo da aiken, ya zama ya taho daga sama kai tsaye. Shi yasa Allah a cikin suratul an'am yake cewa walau ja'alnahu malakan
لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah ya ce walau ja'alnahu malakan, da suke cewa a aiko manzo ya zama mala'ika, to da mun sanya shi ya zama mala'ika, la ja'alnahu rajulan, to ai sai dai ya zo a suran mutum, tunda mala'ika girman jikinsa idan ɗan adam ba zai iya ganin sa ba. Abu in ya kankanta ido baya ganin sa, abu in ya girma ido baya ganin sa. Saboda akwai abubuwan da an sha makance idan ɗan adam gaburan ganin su. Sai Allah ya ce to la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisuna, da mun sake dai rikirkita musu lamarin irin yadda suke rikirkicewa. Min labasa idza ikhtalata ko idza alhaqa bil batil, sai zama madinsa labisa, mudari'insa yalbasu.
نعم.
Sunkuyansa kuma shine labasa idan ya sanya kaya, mudari'insa kuma yalbisu. An gane ko? To shine wannan labisa yalbasu, labasa yalbisu, labbasa yulabbisu, albasa yulbisu. A wannan tsarin nasu su Allah subhanahu wataala yake cewa lanazzalna min alaihim min as-sama'i malakan rasula, to da kuma mun saukar da manzo mala'ika a matsayin manzo min as-sama'i daga sama. Wannan ya nuna kenan Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana cewa lalle mala'iku a asalin inda suke shine sama. Da haka shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshinsa irin daidaito da ya dace da shi, ba'inun ne an khalqihi, kuma yana sama a bisa yanayin da ya dace da shi subhanahu wata'ala. Saboda duk sanda zai faɗi mala'iku to sai ce suna wajensa, kamar yadda Allah ya faɗa wa ja'alul mala'ikata alladhina hum inda ar-rahmani inatha,
عباد عند الرحمن إناثا.
wa ja'alul mala'ikata alladhina hum inda.
شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kafa billahi shahidan baini wa bainakum, wato ya isa shaida, wato ai kafa Allahu shahidan, wannan baɗin an ƙara ta ne za'ida ce li ta'kidil ma'ana. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Ubangiji subhanahu wataala ya isa ya zama shaida tsakanina da ku akan cewa na isar muku da wannan saƙo kuma kun saurare ni, illa dai kawai kun ƙi ku yi imani da abin da kun san cewa gaskiya ne. Allah ya isa ya zama shaida akan gaskiya ta, kuma ni manzo ne zuwa gare ku. A wato innahu bi ibadihi khabiran basira, lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance khabiran, gwani ne, masani kwararre, wanda zai ba da labari ga bayansa akan abin da suka kasance suna aikatawa. Basiran, yana sanin dukkan abin da halin da suke ciki, kuma yana ganin su ranar alkiyama. Zai subhanahu wata'ala zai ba mu labarin abin da muka kasance muna aikata. Na'am.
ومن يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأويهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Allah ya ce wa man yahdillahu, duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, to fa huwal muhtadi, wannan shine shiryayye. Domin babu wata shiriya sai shiryar Allah, wacce Allah ya aiko manzansa da ita, wacce take ƙunshi a cikin wahayin da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani, da kuma abin da Allah ya kimsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na wahayin sunna. Duk abin da ya saba wa Alkur'ani da sunna to ba shiriya bace. Kullul ulumi siwal qur'ani mashghalatun illa al-hadith wa fiqh, illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din. العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سواه وساوس الشياطين. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه، ما العلم نسبك للخلاف فصاحة بين الرسول ورأي كل فقيه. Ilmi shine littafin Allah da kuma abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, cikin abin da ya zo a cikin nassi zahiri, ko kuma cikin abin da ya zo a cikin dalala ta nassi, ko cikin abin da ya zo a kan abin da nassi yake hukuntawa a kan kowane irin yanayi na zance da Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da shi a cikin Alkur'ani ko cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa. To wanda ya bi wannan shiriyar, to fa shine shiryayye. Akwai abin da ake iya kira shiriya, amma asali ba shiriya bace ba, kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah bi sanadin hasan daga Abu Umayyah Sha'bani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ko kuma afwan, a gafarce ne, a cikin hadisin Huzaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana cikin Muslim, yana wannan wanda nake kawa kenan. Mutane suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da alheri duk sanda suka game da shi. To ni kuma sai ya zama in dai na game da shi, sai dai in tambaye shi akan sharri, tsoron kan sharrin ya cin min, ya riske ni. To cikin abubuwan da na tambaye, sai na ce mutane sun kasance, yana nufin wanda suke tare da manzon sama, a cikin jahiliya da sharri, sai Allah ya zo mana da wannan lamari na musulunci, kaga haske ya zo kenan. To ya Rasulullah, yanzu bayan wannan al'amari kuma akwai wani sharri da zai sake dawowa? Manzo Allah ya ce eh, ƙwarai da gaske. Sai ce to ya Rasulullah, bayan wannan sharrin na biyu da zai maye gurbin alkhairin da ka zo mana da shi, za a ƙara samun mayewar wani alherin kuma? Sai manzo Allah ya ce na'am, wa fihi dakhan, amma alherin zai zo da ɗan ƙura, akwai ɗan duhu da hayaki a ciki. Sai Uzaifa ya ce wa ma dakhanuhu ya Rasulullah, me ƙurar da duhun? Sai manzo Allah yake cewa nasun yahduna bi ghairi hadiyi wa yastannuna bi ghairi sunnati ta'rifu minhum wa tunkir. Mutane ne za su dinga cewa su shiryayyu ne, amma ba shirya ta suke bi ba. Sai su zaɓi wata shiryar daban, ko ta wani zindiƙin, ko ta wani mutum da ake kyautata masa zato, ko ta wani tunani bauɗaɗɗe ma, kuma su ce maka suna riƙo da sunna, amma ba irin sunna ta bace. Amma musulmai ne, ba kafirai ba ne. Ta'arifu minhum, Akwai abin da in sun yi zaka ce eh, wannan daidai ne. Wa tunkir, akwai abin da in sun yi zaka ce wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kullum a haka suke, su yi daidai su yi ba daidai ba. Amma matsalarsu shine ba daidai din ba, sun zaci daidai ne. Sai ce to ya Rasulullah, fa hal ba'da hadha alkhair min shar? Sai ce na'am, du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha. Sai sifhum lana ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce hum min bani jildatikum wa yatakallamuna bi alsinatikum. Sai ce to fa ba ta amurni in adrakani dhalik? Sai manzo Allah ke cewa falzam jama'atal muslimina wa imamahum. Sai ya Rasulullah, fa in lam yakul lahum jama'atun wala Imam? Sai ce i'tazil al-firaqa kullaha wa in an ta'adda ko ta'udda ala ko bi jid'i shajara shajar ko shajaratin ko ala jid'i shajara. Wannan shine abin da manzo Allah ya ga ku sai to Allah ya ce wa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shiryar da shi a cikin mutane, fa huwal muhtadi, shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda ku Allah ya kaddara masa bata, falan tajida lahum awliya min duni. Ire-iren waɗannan ba za ka taɓa samun wasu masoya masu taimako da za su kama hannunsu su mai da su kan shirya ba, sai dai su koma wajen Allah. Amma bayan Ubangiji ba wani wanda ya isa ya ɗora mutum akan tafarki. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul, manzala yana yawan maimaita Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Sannan Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, ya zo a cikin hadisin Jabir da wasu daga cikin sahabban manzala sama, cewa manzala sallama yana koya musu irin yadda za su buɗe magana in za a yi magana. A ciki yana cewa alhamdulillah, a wata riwaya innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu, a wata riwaya man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi ko fa huwa al-muhtadi da ya'u, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ko man yahdillahu fala man yudlillahu fala hadiya, man yahdillahu fala mudilla la, wanda duk Allah ya shirya baka samun wanda zai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda Allah ya kaddara masa barin shiriya to baka samun wanda zai dawo da shi kan shiriya. Sai manzo Allah kuma fa yastashhid, sai ce wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa abduhu wa rasuluhu. Sai ce amma ba'd. Shi yasa Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari ya bawa babin da yake magana akan faɗin amma ba'du. Shi yasa muhaqqiquna cikin masana sunnar Annabi sallama suka ce idza aratta al-imtisal, in so kake kai imtisali ka samu lada cikakke na imtisali, to kakka ce wa ba'd, kakka ce thumma amma ba'd, sai ka ce amma ba'd kawai. Wannan daidai da abin da Imam al-Bukhari, fiqhun Bukharin kenan, qaulu amma ba'd ya nuna kakkace thumma, kakkace kuma wa ba'd. Amma faɗin thumma amma ba'd da wa ba'd duk ya halatta a babi na abin da aka saba da shi. Larabawa suna faɗa haka domin tun kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi ana cewa amma ba'd. An ce wanda ya fara faɗarta shine Sahban ibn Wa'il. Wa laqad Arafa al-hayy al-yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. To haka zalika wasu sun ce Annabi Dawud ne ya fara faɗa, sai dai wannan ba'id, saboda Annabi Dawud ba da Larabci yake magana. Al-zahir Annabi Dawud yayi magana ne da yaren da Bani Isra'ila suka yi magana da shi, ko dai al-lugha al-aramiyya ko kuma al-lugha al-ibriyya, Aramaic language ko Hebrew language. To Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Ranar alkiyama a madadin tafiya da mutum yake akan kafarsa, to Allah ya ce za mu tashe su ala wujuhihim, akan fuskokinsu. Saboda fuskar ainihin suke nuna wa mutane, suke takama da ita, suke ɗaga hanci, suke zara ido, suna nuna cewa su wasu ne. To Allah sai ya kifar da wato ainihin fuskar tasu. A Imamu al-Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad a cikin Musnad sun rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Aka tambayi manzo Allah, aka ce: "Ya Rasulullahi, kaifa yuhsharun nasu ala wujuhihim?" To ya Rasulullahi, da Allah ya ce za a tashe su akan fuskokin su, ana tafiya da fuska ne? Sai manzo Allah sun ake cewa: "Allazi amshahum ala arjulihim", Allah da ya ba su ikon tafiya da kafafunsu, qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim, yana da ikon da ran alkiyama kuma zai sa su yi tafiya akan kafafuwansu. Ya zo a cikin Aljami na Imam Tirmidhi, Abu Isa, Allah ya ji kansa da rahama, cewa manzala sama yana cewa: "Innan nasa yakununa thalathata asnafin fil hashar." Ana alkiyama zaka ga wa'insu mutane sun kasu kaso uku: mushatun ko mushatan, akwai wanda zaka gansu, wato zaka ga yakununa mushatan, zaka gansu a kafa suke tafiya, warkubanan, da kuma waɗanda za a ɗora su akan ababen hawa, wa ala wujuhihim, wasu kuma za a kifar da su akan fuskokinsu. Haka zalika ya zo a cikin Musnad al-Imam Ahmad daga Hudhaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, amma ba Ibn al-Yaman ba, Ibn Asid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ko kuma wata rana Abu Dharr, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa, ya tashi tsaye yake cewa: "Ya Bani Ghifar, ya ku kabilar Banu Ghifar," yake cewa, "qulu wala tahlifu, in za ku yi magana ku yi magana, amma ku daina saurin rantsuwa. Fa inna sadiqal masduqu haddathani, fa inna sadiqal masduqa haddathani." Domin manzala suma mai gaskiya wanda bai taba ƙarya ba, al masduqa wanda in ya faɗi magana lalle abin da ya faɗa zaka ga ya zo ya faru. To ya taba gaya min cewa innan annan nasa yusharuna ala thalathati afwaj, Allah zai tashi mutane ranar alkiyama kala, wato a bisa tawaga uku: faujin rakibina, ta'imina, kasina. Akwai wanda za su tashi akan ababen hawa, za su tafi aljanna kiraman rukubana akan ababen hawa, kuma za a ciyar da su, a shayar da su, za su bayyana a hayar wanda yake ci yake sha. Wa faujun yamshuna wa yas'auna, akwai wanda suna tafa amma suna tafa suna sauri da kafafuwansu. Wa faujun tashabuhumul mala'ikatu, wasu kuma mala'iku suna jan su ala wujuhihim wa tahshuruhum ila an-nar. Allah subhanahu wataala yake cewa summan ay umyan, za mu tashe su ba sa gani. Saboda haka duk inda azaba za ta zo musu ba su iya karewa ba. Wa summan wa bukman, kuma ba sa iya magana. In sun faɗi maganan ma irin yadda wanda baya magana yake yi haka su ma za su da haka ba a jin abin da suke faɗa. Wa summan, kuma sannan ba za a gaya musu maganar da za ta faranta musu rai ba. Ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Kullama khabat, duk lokacin da aka azabtar da su, aka azabtar da su irin azabar da a duniya ya ci a ce wuta ta ɗan yi sauƙi sauƙi, tare da wutar lahira ba ta sauƙi, zidnahum sa'ira, sai mu ƙara ƙara musu wata wutar da aka hura ta sabuwar wuta. Ma'ana azaba ce dai ninki akan ninkin ba ninkin. Za mu dakata a nan, mana da ɗan ragowar ƙarin bayani a ƙarshen aya ta 96 da 7 ɗin nan. Da fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.